إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan majalisi da ke nan Masjidus Salam a Basura da ke Yamai, inda a daidai wannan lokaci muna da karatu na tafsiri gwargwadon fahimta a wannan dare wanda shine na 20 da nawa ne? 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wadda ta dace da 12 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Cikin Suratu Ali Imran jiya mun tsaya a aya ta 74. Yau za mu tashi a aya ta 75. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Na'am. Jiya in kuna tunai mun karanta ayoyi da suke nuna makirci na Yahudawa, musamman daga cikin Ahlul Kitab, yayin da suke cewa suka yi wata ganawa a tsakaninsu, ba wanda ya sani sai su tsakaninsu, suka tsara wani tsari wai don su sa musulmi su yi ridda. Suka ce yanzu yadda za ku yi, in kuna so sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su hita daga musulunci, ku da ai Yahudawa ahlul kitab, sai ku je ku yi imani da sahe, sai a yi a wuni da ku ana addini na musulunci, sai da maraice sai ku fita, wanda wannan zai ba da ishara akan cewa kun gano addinin ba na ƙwarai ba ne, tunda ku kun gaji littattafai dama, kuna da Attaura don kuna Yahuda, ko kuna da Injila don kuna Kiristoci. Sai wannan ya bayu ga sauran musulmi su fara shakka, su ce a wannan da suke da littafi ma sun shiga sun hita, mu da ba mu da littafi ai min babu aula mu hita kenan ko. To sai Allah ya tona asiri. Allah ya tona asiri sai ya saukar da wannan ayoyi.
Wa qalat ta'ifatun min ahli alkitab kenan. Sai Allah saukar ma annabi ayoyin da suke magana akan abin da suka kulla na sirri a tsakaninsu, wanda wannan zai ba da amfani alal aƙalla guda uku. Na ɗaya, wannan shiri da suka yi a ɓoye suka yi shi, to bayyana shi ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ayar da Allah ya saukar tana gaskata annabta ta annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa da ga abin da suka yi ba wanda ya sani sai tsakaninsu. To wa ya sanar da shi annabi in ba Allah ba? To wannan ya nuna a fili sun ƙara ma ƙarfafa annabtar ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine, bayan Allah ya fallasa su da mugun shiri da suka yi, sai ya zama ba zai yi wani tasiri ba a zukatan muminai, tun da gashi an tona musu asiri. Yanzu su muminan da suke zaton in sun ga yadda suka yi za su fita da musulunci, da ayar nan ta sabka, ai ta kore musu wannan shakkar, tun da gashi ma an tona musu asiri. Wannan ya ƙarfafa cewa annabi annabin gaskiya ne kenan. Na uku shine, su kansu Yahudawan za su tsoraci nan gaba su riƙa abubuwa a asirce, don sun yi ma, in sun yi ma Allah zai tona asiri. To wannan shine makircin su da suka yi. Allah ya tona musu asiri, ya saukar da shi Alƙur'ani muke karantawa da yau da gobe da kullum insha Allah. To sai Allah ya ci gaba da bayar da, kuma Allah ya nuna mana duk me ya kai su ga haka. Suka ce an yu'ta ahadun mithla ma utitum, wai dan kadda su ba da yardar su gaskata cewar wai an fifita wani, an ba wani littafi wanda ba Bayahude ba, an ba shi annabta, dan kal su gaskata wannan. Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko ya kafa muku hujja da shi a gaban Ubangijinku. Sai Allah ce musu, ka ce musu falala ta Allah ce. A hannun Allah dukkan falala take, kuma yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Allah in zai zaɓi annabi, ba sai ya shawarci wani Bayahude ba ko bani Isra'il. Shi ya san wanda ya dace ya bashi. Shi yasa ce wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne, bai takaita baiwar shi da kyautar shi ga wata al'umma guda, tunda rahama shi tana da yalwa kenan. Kuma Allah shine masani, shi ya san inda ya fi cancantar ya sanya annabta. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Shi yasa ce yahtassu bi rahmatihi man yasha, yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa ta annabta. Idan annabta zaɓi ne na Allah, ba wani ƙoƙarin wani ba ne zai sa ya koma annabi. Zama annabi Allah ne, zaɓi ne na Allah. Shi yasa duk ibadar mai ibada, babu wata hanya da za ka bi ka ce bari in yi bautar da na zama annabi, ko akwai ta? Babu ita. In Allah bai zaɓe ka ba, shikenan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo shine ƙarshen ma annabawa, kuma Allah ya sa kashe ce daga yau an kare da annabta, babu wani annabi da zai zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. So sai Allah ya ci gaba da ba mu halaye na Yahudawa. Mun ga mu'amalarsu hatta da Ubangiji, yadda suka mu'amalanci addinin Allah. Allah ya ba su amanar su karanta ko su karanci littattafan da Allah ya saukar musu ta hanyar annabawansu. Yahuda ta hanyar Annabi Musa a cikin Attaura, ya musu umarni abin da za su yi, kuma in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo su gaskata shi, haka Annabi Isa, amma ba su yi haka ba. Mana sun yi alkawari da Allah za su yi haka, amma ba su yi ba. To sai nan Allah zai ba mu da shi da ɗan adam. To amma duk da wannan, Allah sai da ya ware ya ce a cikinsu in a harkar mu'amala ce akwai masu amana, sannan kuma akwai marasa amana, kamar yadda ce wa min ahlil kitabi, kuma daga cikin ma'abota littafi su ne Yahuda da Nasarawa ko man in ta'amanahu bi qintarin, akwai wanda idan ka amince masa Ka ba shi ajiya ko ka ramta mai wata dukiya mai yawa, ka ba shi amanarta. Sai Allah ce mi yu'addihi ilaik, zai mayar maka. Idan ka nemi ya mayar maka, zai in lokacin mayarwa yayi zai maida. Wannan shine mai amana kenan. To shi wannan qintar lafazi ne wanda ke nuna yawan dukiya, dukiya mai yawa, shi ne suke ce ma qintar. Wasu suna cewa kamar a cika fatar sa babba da zinariya, to wannan an samu qintar. Wannan dai duk dai a nuna yawan dukiya. Amma kalmar ce aka aro a Faransa ake cewa quintal ko un quintal. Un quintal égale à combien? Kun karanta quintal ko? Almuhim, alqintar dukiya ce mai yawa. Sai Allah ke nuna a cikin Yahudawa akwai wanda in ka bashi amanar dukiya mai yawa zai maida maka. To in zai maida maka mai yawa ba tare da ya canza ba ko ya rage wani abu ba, to ya baka ƙasa da haka ai shine min babi aula ko. Sai kuma ya ce wa minhum, kuma amma daga cikinsu man in ta'amanhu bi dinarin, akwai wanda ko dinari ɗaya ka bashi, shine ɗan dukiya ɗan kaɗan, ko da dinari ɗaya ne idan ka bashi amanar wannan, in dai daga cikinsu akwai wanda in dai ka bashi wannan a amana, to la yu'addihi ilaik, ba yanda za a iya mayar maka da shi, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai ka zo ka yi tsayuwa tsayin daka, ka yi naci ya baka kayan ka, ka dame shi, kana biyar shi, ka yi tsaye ka ki gusa sai ya baka, sai da kyal zai samu ya maida maka, illa ma dumta alaihi qa'ima. To sai Allah ya faɗa mana dalilin da suke da yasa yake suke da wannan hali, mugun halin da in ka ba su ko da ɗan dinari ne ba za su mayar maka da shi ba, sai ka zo ka yi naci, ka matsa musu, ka ƙi gusawa, sannan dan yawan damuwa su ɗauka su baka, ba wai dan abin ya ba wai dan tsoron Allah ba ne za su baka, dan kawai ka shafa musu laya tunda ka dame su. To abin da ya ja su ga haka, sai Allah ya ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Wai suke cewa Allah ce zalika bi annahum, ya ce wannan mugunyar ɗabi'a tasu, tunda kaga an ce ko da dinari ka bashi ba zai mai dawa ba, to sama da haka fa ai min babu aula ko abin da ya dinari min babu aula, inda shine zaka ba kintari, ai ina ga ko da kayi dumta alaihi qa'ima da kila mai da maka shi, tunda dinari da dinari ma sai kayi ma dumta alaihi qa'ima zai mai da maka shi. To sai ya ce abin da ya kai su ga haka, dalika bi annahum qalu, wannan kuma saboda suna cewa laysa alaina fil ummiyina sabil, su a wurin su suka ce ba su da wani laifi dan sun ci dukiyar wanda ba irin su ba, wanda ba ahlul kitabu ba, in dan sun ci dukiyarsa babu wani laifi. Wannan shine aqidarsu. Dalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, ay laysa alaina dhanbun fima akhadnahu min amwalil mushrikin al-arab. Za'amu anna Allah abaha lahum dhalik, kuma suka ce ai Allah ne ya halitta musu wannan, ta suka yi a addinin su Allah ya ba su wannan dama. Eh, dukiyar wanda ba irin su ba halal ne a wurin su. Kuma sai suka yi gama da ƙarya suka ce kuma Allah ne ya musu wahayin haka, cewa da in dai su suna Yahudawa ne, suna ahlul kitab, dan sun ci dukiyar wanda ba su ba to ba su da laifi. Amma kuma ƙarya ce. Shi yasa Allah ya ƙaryata su, ya ce min bala. Allah ce a ko kusa ba haka ne ba. Eh, ya ce ai annahum kadhabu kenan sun yi ƙarya. Sai Allah ce bala alaihim dhanbun, ya ce lalle suna da zunubi. Lalle man aufa bi ahdihi shine duk wanda ya cika alƙawarinsa, wa addal amana, ya mayar da amanar da aka damƙa masa, wattaqa, kuma ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, Fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Lalle Allah, a'a, na tsallake wani abu can. Wa yaquluna ala Allah al-kadhiba wa hum ya'lamun. Wannan wa yaquluna ala Allah al-kadhiba wa hum ya'lamun shine wannan faɗa tasu ta cewa zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, sai suka jingina da cewa Allah ne ya faɗa musu haka. Shine sai Allah ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Sai suke jingina ma, sai su yi ƙarya su jingina ma Allah, alhali sun san da ƙarya ce suka ma Allah. Ba inda Allah ya ce musu ya halatta su ci dukiyar wanda ba su ba hani'an mari'a, babu shi. Allah bai saukar musu da haka. Kamar yadda Araf Allah yake cewa wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Sai Allah ya ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allah ma la ta'lamun. Haka azzalimai suke da ɗabi'a, wasu sai su yi wani abu da karan kansu sai su ce Allah ne ya faɗi, don su ci mi, don su ci gajiyar wani abu wanda bai halatta ba, sai su fake da cewa Allah ne ya faɗi. To wannan yana daga cikin miyagun laifi. Shi yasa ma a wata aya Allah da zai zano laifuka, malamai suka ce laifi ne mai bi mishi yahi girma, mai bi mishi yahi girma, amma na ƙarshen su shine wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Laihin da aka kare da shi, kamar da ya ce Allah ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billah ma lam yunzil bihi sultana, sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Malamai suka ce wannan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu kamar illar shi ta ma ta shirka, tunda sai da aka faɗi shirka sannan aka zo gare shi, saboda shi kowar ɓanna ce, har da shirkar yana iya sa a yi a ce kuma Allah ne ya umarni, shi kuma Allah bai taba umarni da a yi shirka. Kenan kuma wanda ya shirka bai ce Allah ya umarni ba, da wanda zai shirka ya ce Allah ne ya umarni, ko ya buɗe wani abu ya ce Allah ne ya faɗi alhali Allah bai faɗi. To wannan shine ɗabi'ar Yahudawa, yana daga cikin ɗabi'u munana na Yahudawa shine su kirkiro wani abu su sa a littafi alhali ba daga cikin littafi ba ne, su ce Allah ya saukar alhali ba Allah ya saukar da shi ba. Sai Allah ce bala, abun yanda yake ba haka ne ba, man aufa bi ahadihi, sai dai wanda ya cika alƙawali, wa addal amana, ya mayar da amanar da aka danka masa, wattaqa, ya kiyayi dokokin Allah, ya tsoraci Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin. To lalle Allah yana son masu kiyaye dokokinsa. Sai Allah ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, sai ya dawo ga maganar wa'ancan wanda suke sayar da ayoyin Allah da alƙawullansa. Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Ay innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi sune ma ahadullah alaihi min ta'atihi, alƙawalin da suka yi ma Allah da za su musu biyayya, kuma da za in an turo annabin ƙarshen zamani za su bi shi, sun yi alƙawali akan wannan. To amma saboda wani abu na duniya sai suka ƙi cika wannan alƙawari. To shine Allah yake musu wa'idi, yake tsoratar da su cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim, lalle waɗanda suke musanya alƙawalin Allah da rantsarantsansu, yahlifuna billahi kadhibin, suna rantsuwa da Allah akan ƙarya kawai don mi thamanan qalila, suna samun wani ɗan amfani ɗan kaɗan. Malamai suka ce komin yawan dukiya, komin yawanta, in dai za ka amshe ta ne ka ɓata addininka, to sunanta thamanan qalila. Tunda duk yawan dukiya in dai a duniya ne sunanta qalilan. Ya mata'ud duniya qalil, gaba ɗaya abin duniya Allah ce qalilu. To kenan ko da arzikin duniya aka baka ka kafirce.
Ko ka yi ma Allah ƙarya, to sunan wannan abun samanan kalila. Dan abin da zai gadar ba na shiga wuta, wannan dukiyar in ka ba da ta duka ko ka ƙara limka ta ma sau 1000, ba za ta fanshe ka ba daga shiga wuta. To ta zama samanan kalila ko ba ta zama samanan kalila ba? To shine wa yashtaruna bihi, ballantana ma yawanci ma samanan kalila ne. Wani saboda jika 10 ma sai ya yi ƙarya, ko ya zo ya yi ta rantsuwa wajen ciniki, sai ya ce wannan an taya kaza, alhali ba a taya ba, sai ya ce wallahi an taya jika 50. Shi kuma ko taya ba a yi ba, ko kuma jika 20 ne kawai aka taya, sai ce wallahi an taya jika 50. Kenan yanzu kai ba ka iya sabkowa ƙasa, sai dai ka ƙara ko ka ce ka mai da ta yi, dan dai ya yi amfani da wannan ya ci dukiyarka. To wannan su ne masu musanya rantse-rantse, mutum ya yi ta rantsuwa akan ƙarya dan dai ya zirma mutum. To wannan suna cikin wannan ayar, tana magana akan dukiyar mutane. Shine Allah ya ce innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, wannan alƙawari da suka yi da Allah kenan, wa aymanihim, da rantsa-rantsan su, wannan tsakanin su da mutane, samanan qalila, don su ci wani amfani na duniya. To wa'annan masu yin wannan ai fi duniya. Abu Wa'il ya ce sai al-Ash'ath dan Kaisu ya fito gare mu ya ce, menene baban Abdurrahman yake faɗa ne? Ma'ana shine Abdullahi bin Mas'ud, ana ce shi Abu Abdurrahman. Sai suka ce mishi me? Yace sai muka faɗa masa, sai suka faɗa masa abinda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa. Sai ya ce gaskiya ya faɗa muku, a kaina wannan ayar ta sauka, mun yi rigima da wani mutum akan wata rijiya. Sai muka je gaban Allah, muka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya yi mana hukunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kawo shaidu biyu ko kuma ya rantse. Ma'ana da ya kai ƙara shi da wannan mutumin akan rijiya, wannan ya ce tashi ce, wannan ya ce tashi ce, sai ya ɗaukaka ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yake shi ya kai ƙara, sai annabi ya ce mishi to ya kawo shaidu biyu, tunda albayyinatu ala man, albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Kaga shi iddi'ai yayi wannan rijiya tashi ce, tunda shi ya kawo ƙara, sai aka ce to ya kawo shaidu. Yace shi bai da shaidu, amma ya san tashi ce, amma babu shaida. Sai ce to shi wancan shi zai rantse, shi da aka kawo ƙara zai rantse tashi ce, sai a bar mai. Sai yake cewa, sai ce mi, sai na ce shi mai ruwa, sai ce sai na ce in dai haka ne to fa shi zai rantse ba tare da ya damu ba, tunda ya san halin sa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rantsuwa dan ya cancanci wata dukiya alhalin ƙarya yake, to zai haɗu da Allah alhali yana mai fushi da shi. Sai ya karanta wannan aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar kenan, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Sai ce ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, wa'annan ba su da wani rabo na alkhairi a lahira. Wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai yi musu magana ba, kuma ba zai musu diba ba, duba na rahama a ranar tashin kiyama. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su daga zunubansu ba. Wala hum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Sakamako nawa aka gaya musu? Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, ɗaya, wala yukallimuhumullahu, biyu, wala yanzuru ilaihim, uku, wala yuzakkihim, huɗu, wala hum azabun alim. Duk me ya jawo musu wannan? Rantsuwa akan ƙarya don ka ci dukiyar wani, ko saba alƙawalin da ka yi ma Allah, shine zai jawo dukkan wannan uquba. To wannan kaga wannan ana iya ɗaukar shi a sababin nuzul na ayar, cewa da gashi sun yi rigima, shi wannan sahabi ya san Rijiyar shi ce. Mai shi wancan bai damu ba, zai iya rantsa a kan komi da a bar masa. To da a tsoratar da shi sai aka saukar da ayar wannan, aka ce to duk wanda zai rantse dan ya ci dukiyar wani ga sakamakonsa. Yanzu in mai so ya rabauta ne a lahira, zai yarda sai ya fasa, ko da ya zo da niyyar, dole tsorata ya bari. Sannan Abdullahi dan Abu Aufa yake cewa wani mutum a kasuwa ya tsaya a kan hajarsa yana rantsuwa cewa an saya da kuɗi kaza da kaza, alhalin ƙarya yake, nan kawai ya zulma musulmi. Sai Allah ya saukar da wannan ayar. Ma'ana ayar tana da sababin nuzul har guda biyu, kuma wannan ba abu ne wanda ba abun mamaki ba ne, abubuwa guda biyu su haɗu a saukar da aya ta yi hukunci in sun yi kama da juna. Duk da cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususus sabab, ana lura da gamewar hukunci ne ake diba, ba wai keɓantuwar sababin da yasa aka saukar ayar ba. Ba yana nihin ayar ta takaitu ga su wa'annan biyu ba, duk wanda ya irin wannan aiki ayar za ta haushi kenan. To wannan kun ga hukuncin da Allah ya tanadar ga irin wayannan masu saba alƙawalin Allah ko su riƙa rantsuwa don su halatta ma kansu dukiyar ƴan uwansu, in ma ta hanyar kuma halatta ma mutum ya halatta ma kansa dukiyar ɗan uwansa hanyoyi ne da yawa. Wani ta hanyar kasuwanci ce, kayan shi ne ma, amma zai rantse an taya kaza dan dai kai ka saya, alhali ba a taya kazan ba. Ko yi ta rantsuwa, ko ya rantse wallahi shi ma abin da ya saye shi ya yi haka. To yanzu kai in kana so ya ci riba ka maida shi ƙasa. Ka zo za ka sayi abu, ya ce maka ka taya jika 10, ce wallahi shi ma jika 15 ya sayi, alhali jika 9 ma ya sayi shi. To yanzu za ka iya cewa za ka maida mashi kuɗin shi ko za ka sayi ƙasa da haka? Dole sai dai ka ƙara. To wannan ƙarin da ya sa ka kai ta hanyar rantsuwa, to kamar ya halatta ma kanshi ne dukiyarka ta hanyar ne wannan rantsuwa. Alhali da yana iya cewa a'a kawai ƙara, ni ban iya sai da shi haka, ko ba haka ba? In ma miliyon ka sayi, in dai bai rantse ba, ai wannan babu wanda zai ce mishi yayi ya zo da abun ga, sai dai a ce kawai a kasuwanci bai kyauta ba, ha? Amma ba a cewa yayi amfani da yaudara don ya abu. In ya ce ma kawai shi nashi ne bai iya saida, in dai baka sayi miliyon ba bai saida, to ai kai ba dole ba ne ka sayi ko. Amma in kana so kai kana da miliyon in ka bashi, to ba a cewa shi yayi laifi, ba a cewa wannan wa'adi za a mishi, wa'idi wannan ba a mishi. Amma in dai rantsa ya ce ga yanda ya sayi, alhali ba haka ne ya sayi shi ba, ko kuma ya ce an taya kaza alhali ba a taya ba, ko kuma kawai ya zo don rigima ya ce kaza nashi ne alhali ba nashi ba ne, aje gaban hukuma ya yi daddaɗan bayani sai a ɗauka a bashi, to wannan ayar ta shahe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa so da dama za ku kawo ƙara gabana, ni kuma ina yin hukunci ne da abin da ya bayyana a zahiri na dalilai wanda za su gamsar da in fahimci wane ne da gaskiya. Yace amma tana ya waninku bai da gaskiya, amma ya yi mai gaskiya daɗin baki, ya yi shi iya magana da tsara zance, sai in zaci cewa shi da gaskiya, sai in ɗauka in bashi. Sai Annabi ya ce to abin da zan gaya muku shine duk wanda ya san bai da gaskiya, ko da daɗin bayanin shi ya sa na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na basa, to ya sani da cewa wuta ce aka ɗauka a bashi, in yana so ya ci, in yana so ya bari. Da haka hukunci bai halatta haram. Kamar kuje justice a bashi gaskiya, alhali shi ya san ƙarya yake. To wannan jijiman da aka yi cewa da an bashi gaskiya akan abu in dai ba nashi ba ne, to a gaban Allah wannan in ya ci ma haramun ne. Kar ya zo ya yi tamaka da ya ce ai justice muka je aka bani gaskiya, ya ce abun halal ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya ce hukuncin da yake ku riƙa jin tsoron Allah, in mutum ya san abu ba nashi ba ne kai ya zo ya ce nashi ne. Dan ni ina aiki ne da abin da ya bayyana ga zahiri. Da haka shi ma annabi in zai hukunci baya dogaro da wahayi, ya ce Allah ya mishi wahayi ya gaya mishi wane ne mai gaskiya, ko.
Ba haka ba? Zai saurari kowa, tunda ya ba da ka'idodi: albayyinatu alal mudda'i wal yamin ala man ankar. Kai in ka zo kai yadda yayi kaza naka ne, sai ka kawo proof, ka kawo shaidu, ko da shaidun na ƙarya ne, in dai sun zo suka yi bayani, aka fahimci kamar abin da gaske ne, aka ɗauka aka ba da, amma su sun san ƙarya suke, to wannan bai mai da abin nan halal. Ya rage nasu ko su ci ko kar su ci, amma wannan hukunci bai mai da abin da suka ɗauka halal kenan. Da haka mu'amala ta dukiya mu'amala ce wanda addinin Musulunci ya kula da ita, kula wanda ba ka zato. Shi yasa saboda dukiya an ba da hukunci wanda ya sata a yanke hannu, don a tsare mi? Don a tsare dukiyar mutane. Masu fashi da makami an ba da hukuncinsu. Mene hukuncinsu? An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. To wannan duk dan kare dukiyar ta mutane. To don haka ba a halatta ma mutane su riƙa cin dukiyar junansu. Amma wannan yana daga cikin ɗabi'un Yahudawa. Shi yasa a cikin Suratul Nisa Allah ke cewa: fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batil. Duk ɗabi'a su ce su ci riba, su ci dukiyar mutane kan ƙarya. To wannan ba ɗabi'u ne na ƙwarai ba. Ga kuma wa'idi, ma'ana tsoratarwa ga wanda suke da irin wayannan halaye. Sai Allah yake cewa:
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Wala ya'murakum.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟
Ya isa. Sai Allah ya ce wa inna minhum, kuma lallai daga cikinsu, ma'ana ahlul kitab, har yanzu dai Yahudawa da Nasara, la fariqan, akwai wasu daga cikinsu, yalwuna alsinatahum bil kitab, suna karkatar da harsunansu wajen karanta littafinsu, wajen karanta Taura ko Injila. Saboda mi? Ay yuharrifuna at-Taurata wal Injil wa yughayyiruna fiha ko fihima hasaba ahwa'ihim. Sai su riƙa karatu ko su riƙa canza ayoyi don su dace da mi? Da son ransu. Shine wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna karkatar da harsunansu wajen karanta littafinsu don su zo da wani hukunci wanda ke gyara son zuciyarsu, alhali jirkita ɗin shine suka yi, magana ce suka jirkita ta littafinsu don su halatta ma kansu abin da asali ba halal ba ne. Litahsabuhu min alkitab, don ku ku zaci cewa daga littafinsu ne yake. Ai Litadhunnuhu min at-taurati wa min al-injil, don ku yi zaton cewa ai daga cikin at-taura ne ko daga cikin Injila. Wa ma huwa min al-kitab, alhali ba daga cikin littafin ba yake. Wa yaquluna huwa min indillah, kuma su ce ai daga Allah ne, ai a cikin littafin su ce Allah haka ya saukar da shi. Wa ma huwa min indillah, alhali ba daga Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, kawai su dai suna faɗar ƙarya ne su jingina ma Allah. Wa hum ya'lamun, kuma suna sane, sun san da ƙarya ce suka ƙirƙiro kawai suka jingina ma Allah. To wannan Allah yana shaidar da mu cewa a cikinsu akwai masu wannan ɗabi'a. Kamar yadda muka gani can baya, akwai lokacin da aka zo hukunci ma gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu Yahudawa sun yi zina, sai suka zo a yi musu hukunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a ɗauko attaura. Mi attaura ta ce? Suka ce ai abin da a cikin attaura shine za a shafa mai gawayi a kunyata shi, a yawo da shi ana mishi bulala. Suka ce a cikin attaura ne. Sai ce eh, Annabi ci kawo attaura a gani. Da aka kawo attaura za a karanta ayar, sai wani ɗora hannun shi tsakiyar ayar, aka karanto farkonta, aka tsallake inda ya taushe, aka karanta gaba. Sai da wani ɗaya daga cikinsu wanda ya zama musulmi ce ka ɗauki hannunka, ko da aka ɗauke ga hukuncin jiwa. To kaga ɗabi'ar su ce su canza, kaga hukuncin gashi nan amma sun zo sun ce kaza ne, sun yi ƙarya. To wannan ɗabi'ar su ce. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum. Shi yasa Allah ya ta yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, suna canza magana daga mawdi'inta yadda aka ajiye ta, sai su juya ta don su cimma bukatarsu. Haka suka canza littattafan Allah gaba ɗaya. Shi yasa yanzu Injila da ka shiga duk ba zancen Allah ba ne, zancen malaman su. Haka attaura yawanci ba zancen Allah ba ne, sai a waɗan kaɗan wanda ba su samu suka canza shi ba, wanda yalla canza shi ba wani abu ba ne a wurin bai da tasiri. Amma duk abin da zai hana su su mori duniya a zatonsu, sai sun canza shi. Duk wani hukunci da suke gani ya yi tsanani sai su canza shi. Ai ɗazu mun karanta sun ce laisa alaina fil ummiyina sabil, ta suka yi Allah ne ya faɗi, alhali su suka kirkiro kayansu. Shi yasa a aƙidar su dan sun ci dukiyar ka sun ci banza, dan sun kashe ka sun kashe banza. Eh, amma an tashi su ne yan droit de l'homme, sai su je su zo su ce kun hana mata inci, kun hana wani kaza inci, kun hana kare inci, kun hana doki inci, kuna lafta ma jaki ciyawa da yawa, kuna yanka rago ran layya da yawa. Ya ne wannan? Kuna cin abin nan. Amma su ga aƙidar su ha. Shi yasa in kana so ka zama waye, kawai ka karanta Qur'ani. Amma in ba karanta Qur'ani, sai su zo su yi ta maka abin ga, sai ka zo ka ɗauka ka zama ɗan kazagin su. Kai ne cikin projet ka tafi daji, abin da suka yi ma shifta shine zaka je ka ga ai a bar aurar da 'yan mata in ba su kai shekara 30 ba, kai 18 ko, ai kaza kaza, ai in aka aurar su da kaza kaza. Alhali tun yaushe ake aurar da 'yan mata ba su taɓa samun matsala ba, sai yanzu. Ha? Yau to kuma amma wai ga wani musulmi ne fa zai tsaya ko a kawo muku demokrasi ku yi ta bugun gaba, ai demokrasi sai dai mu mutu a kai kaza kaza kaza. Ku je ku mutu a demokrasi ku gani. Duk abin da suka tsara shine kuke ɗauka ku yi ta yi. Ga Ƙur'ani yana ba ku hotonsu, portraitinsu, duk aƙidunsu na banza. Su ba su ma ɗauke ku komi ba, ku kun ɗauke su komi. Ha antum haula tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ku kuna son su amma su ba son ku. Ga aƙidunsu na Allah ya baza muku. Amma sai su zo su riƙa muku discours a tele, ai wane ne wane ne, mun zan don mu taimaka ma kaza kaza. To Allah kiyaye. Sai ya ce mi? Ha? Ina ne? Ma kana li basharin.
Gana ya ce wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Sai Allah ya ce ma kana li basharin, baya dacewa ga wani mutum ko ma wane ne, an yu'tiyahu Allahu al-kitaba, Allah ya bashi littafi, ya saukar masa da littafi, wal hukma, da hukunci, ai al-hikma, wan nubuwa, da annabta. Thumma yaqulu lin-nasi, sannan sai dawo yana ce ma mutane kunu ibadalli, ku zama bayina ni, min dunillah, kuma bayan Allah. Allah ke haka ba ta yi ba. Mana babu wani annabi da zai zo Allah ya bashi annabta, ya saukar mai da littafi, kuma ya zo ya ce ma mutane su bar bautar Allah su bauta mishi shi. Zai yiwu? Shine Allah ce bai yiwa. Ma kana li basharin, babu wani mutum wanda zai siffantu da wayannan sifofi kuma ya zo ya yi irin wannan magana, babu shi. Thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah, sai dai ya ce mi, walakin, sai dai ya ce musu kunu rabbaniyina, ku zama rabbaniyai, bima kuntum tuallimuna alkitab, ay mukhlisina al'ibadata lillah, ku zama rabbaniyawa masu tsarkake ibada ga Allah kaɗai, bima kuntum tuallimuna alkitab, dangane da abin da kuke koyarwa na littafi. Ma'ana ku zama, ya ce ku zamo malamai na Allah kenan, su ne rabbaniyina. Ar-rabbani shine malamin Allah kenan. In kana so ka fahimci menene kalmar rabbani, shine malamin Allah. Ar-rabbaniyuna jam'in shi ne, saboda abin da kuke karantawa, bima kuntum tu'allimuna alkitab, abin da kuke karantarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, kuma da abin da kuka kasance kuna karantawa, kuna maimaita karatun shi. Sai dai ayi haka, amma ba wancan ba. Mun gane ko? Walakin sai dai ce muku kunu rabbaniyina, ku zama malamai na gari, masu yi dan Allah, masu ɗora mutane kan gaskiya ba kan ɓata ba. Bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun, saboda abin da kuke koyarwa na daga littafi, da abin da kuke karantarwa, da abin da kuke koya karantawa, kuke tilawar shi. Wa bima kuntum tadrusun, ay tufassiruna at-taurata wal injil. Bima kuntum tadrusun, ma'ana da abin da kuke yi na fassara at-taura da injila. Sai ce wala ya'murakum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba, kuma ba zai umurce ku ba da ku riƙi mala'iku ko annabawa a matsayin iyayen giji. Sai ce a ya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun, yanzu zai zo ya muku umarni da kafirci bayan ku musulmi ne. Yanzu akwai annabin da zai zo ya iske kuna musulunci sai ce ku yi kafirci? Ha? So ne wannan sai ce ina ga muna yi kara ko aya ta gaba sai ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Muje.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتكم على قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟
وأخذتم.
قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Ya isa. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, kuma ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawalin annabawa, Lokacin da Allah ya riƙe alkawali daga annabawa, sai ya ce musu mi? Lama ataitukum min kitabin wa hikma, duk irin abin da na baku na littafi da wata hikima. Thumma ja'akum nabiyyun ko kitabun, sannan sai wani littafi ya zo muku, littafi wanda Allah ya saukar da shi, wa hikma, da annabta kenan. Thumma ja'akum rasulun, mana ya ɗauki alkawarin sai ya ce kun yarda bayan na saukar muku da littafi, na ba ku annabta, thumma ja'akum rasulun, sai wani manzo ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, wanda ke gaskata abin da ke a hannunku. Yanzu la tu'minunna bihi, za ku yarda ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma ku kai masa ɗauki, ku kama masa da'awa. Ma'ana ana nihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani annabi da Allah zai turo sai da ya ɗauki alkawali ya ce to yanzu zan baka annabta, in saukar ma da littafi, ka yarda da a kaddara kana wannan aiki na annabta na manzanci, sai na turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na saukar mai da littafin da yake gaskata abin da ke a hannunka, zaka bar naka ka bi shi kuma ka taimaka mishi, ka yi jihadi tare da shi? In ya ce eh, sai a ɗau alkawali da shi. To haka Allah ya maka dukkan annabawa. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alkawalin dukkan annabawa, ya ce duk abin da na baku na littafi da annabta, sai kuma na turo wani manzo ya iske ku, na saukar mai da littafi, yanzu za ku yi imani da shi, la tu'minun nabi wala tansurunna, za ku yi imani ku bi shi, sannan za ku taimaka masa. Sai mi kuma? Wala tansurunna. Qala a aqarartum wa aqadtum ala dhalikum isri, sai ya ce musu yanzu kun ɗauki wannan alkawarin akan haka kuma kun yarda? Qalu aqararna, sai suka ce mun riƙe, mun yarda. Sai ce fashhadu, qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sai Allah ya ce to ku yi shaida, ni ma ina shaidawa, ni tare da ku mai shaida ne, wa ana ma'akum min ash-shahidin. To wannan yana nuna matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda babu manzon da Allah ya turo shi sai da ya ɗauki alkawari da cewa idan annabin ƙarshen zamani ya zo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai zama sahabin shi kenan, zai koma ya bi shi, ya bar da'awa tashi. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Yace da a kaddara Annabi Musa yana raye, da ba abin da zai wadatar da shi sai dai ya bi ni. To wannan ya shahi dukkan annabawa. To wannan ayar tana nuna su Yahudawa da su ba ma annabawa ne, annabi ya zo musu kuma sun san da zuwan shi a littattafansu suka ƙibin shi. Allah ke ce musu da annabawansu ne ma annabi ya iske, da sun bar abin da suke akai sun bi shi. To ina da ku mabiya? Ha? To wannan ayar tana yin raddi ga wasu wanda suke cewa akwai kun san Annabi Khidir ko? Wanda ake ce ma Haliru ko? Haliru, Annabi Khidir wanda ya zamani da Annabi Musa. Cikin Suratul Kahf an kawo kissarsa. Wanda sufaye suna amfani da dama da wannan kissa. Suna cewa shi Annabi Musa shi shari'a ce yake, shi kuma Khidir yana mi? Haƙiƙa. Ɗan haƙiƙa. Sai don su halatta ma kansu wasu abubuwa. Zai ce kaga shi Annabi Khidir ai sun gamu da yaro ya kashe ko? Yanzu dan kaga wani shehi ya gamu da wani yaro ya kashe, kalka tambaya. Ko ya kama wata jaka yana fasikanci da ita, kai ne kake ganin fasikanci ne, kai saboda shari'a ce kake, shi haƙiƙa ce ki. Wai da wannan kisa ce za a fakewa. Mun gane ko? Daga cikin su ma akwai wanda suke cewa har yanzu Khidir yana raye, bai mutu ba, yana wani wuri can ya ɓoye.
To da gaske ne wannan ayar ta nuna lokacin da annabi ya zo, da dole sai ya bayyana, ya bi annabi ya kama mishi, tunda kafin a bashi annabtar sai da aka ɗauki alƙawari da shi, ko ba haka ba? To wannan duk dai don ku gane ke inda za mu yi karanta Qur'ani karatu na me na fahimta, da wani abun ana faɗin shi ma za ka yi haka kawai ka tayi. Amma yanzu sai a zo a shata ma ƙarya kawai ta yi kama da gaskiya, sai ka ruɗe. Yanzu akwai wanda shi ana ruɗar da shi ma wai ƙur'anin ma wai shin ya halatta a yi aiki da hadisi ko bai halatta ba, yana nan wai ya ruɗe bai sani ba. To Allah sa mu gane. To kun ga yadda Allah ya riƙe alƙawari ga dukkan annabawa, sai ya ce mi faman tawalla, to duk wanda ya juya baya bayan wannan, ba da zalika, bayan wannan, fa'ula'ika humul fasiqun. Duk wanda ya juya bayan wannan bayani, ya saki biyayya ga annabi, yayi wani abu na daban, to wannan su ne fasikai. Ina ganin za mu dakatawa, ganin cewa lokaci ya ɗan ja. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.